Ƙofa ɗan bautar mata, littafi na 11. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da da suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ƙofa, littafi na 11. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 10 daidai, mun dakata ne daidai inda Fari ta yi da daradaran idanuwanta saboda kai aka yi ko bai ba ne a canza maka wata. Wane mutum? Dole zan biya tukuici mai tsoka idan mun fita. Yana magana yana wani shafa gefen fuskar shi. Kawar da zancen ta yi. Har ka fita ne? Ba dole ba, Gimbiya na buƙatar abun kari. Dole a nemo a ina yake. Ya miƙa manyan ledoji guda biyu. Godiya muke, ran goga na Farida ya daɗe. Ƙara washe shegen bakin nan nashi yayi. Yasa nake mugun son ki saboda iya tsara kalamai masu ratsa zuciya. Wallahi tallahi da a ce da ke na fara haɗuwa, da ba zan auri wancan guzumar ba ƙauyar ta gida ba, wacce babu abin da ta iya sai ci, ɗaukar ciki da haihuwar yara mata duk shekara. Kutumelesi da haihuwar yara mata duk shekara. Masu saurare, a littafin da ya gabata a wurin muka dakata, yanzu kuma sai mu wuce ba tare da ɓata lokaci ba. Sunan wannan haihuwan kenan Gwanne. To, ni dai ban sani ba, na faɗa ne ko haka ake faɗa ko ba haka ba ne, kar ku kalli laifina, ba wani sani ne sosai ba, kun san ni ɗin ɗan yaro ne. To, yanzu sai mu ce kai tsaye. Nan take gaban Farida ya faɗi domin ta tsani namiji mai aibata matar shi ta gida. Yanzu dai ka yi breakfast ko? Ko sai na zo na yafi din naka ne? Bayan an gama in wanke ka tas kamar sabon jariri. Wa wuhuhu, daɗi kashe shi. Ƙugunta ya riƙo da hannun shi na hagu, yana ƙoƙarin haɗe jikinsu wuri ɗaya. Wata dibara ta faɗo mata. Na'am, Fatima, gani nan shigowa mana. Saurin sakin ta yayi, yanzu dai zan shirya. Na ga kamar kun shirya, ƙarfe nawa za mu fita? A shirye muke, da ka gama ka sanar da mu kawai. Juyawa ya zai tafi nashi ɗakin, ya ɗan waigo suka da ido. Nan take ta kashe ido ɗaya tare da yin kiss ta hura mai ta shige ɗaki. Mutuwar tsaye a gurin kawai. Tana shiga Fatima ta fashe da wani iriyar dariyar mugunta. Lallai Farida, ashe Juliet ce ke, ban sani ba. Dole zan fara ɗaukar darasi wurin ki. Wannan irin kashe murya haka? Ai sai Alhaji ya banka wa uwar gida saki 10 bai san yayi ba. Tafawa suka yi, bari ke dai Fatima, wallahi ba na son mutumin nan. Allah ya sani wani irin haushi yake bani, amma duk ya wani ya nace min kamar tare aka haife ni da shi. Wani tunani ne kawai shi ya sa ma na canza ra'ayi, na ga gwara kawai na daina wulaƙanta shi, tunda na lura wawa ne, ko a cikin corpers ɗin ma he is not qualified, amma ya yi naci sai ya yi sabis ko? Abin da nake so ki gane kenan Farida, wallahi bakar magana, zagi ko cin mutunci ba zai taɓa sa namiji ya rabu da nacin son ki ba, musamman irin su waɗanda ba sa da wani buri da ya wuce su aikata abun da ke da kuma wani buƙata tasu ta biya shi kenan. Wallahi zaki neme su ki rasa. Gwara ma ki nuna mai kin fi shi zama yar bariki, kuma kin fi shi buƙatar zinar. A lokacin zai buɗe bakin aljihu shi da kyau yana miki ɓarin nairori, kina adanawa har ranar da zaki zame ki bar shi. Ki zame jikinki a hankali hankali ba tare da wani ya ma buƙaci ki biya shi abin da ya kashe miki ba. Haka ne kam. Suka janyo ledoji suka fara buɗe take away ne guda huɗu, biyu na chips an kuma biyu na omelette, biyu na pepper soup ɗin kaji ne, sai sandwich guda biyu da fresh milk gora biyu. Kowace ta buɗe wanda za ta iya ci, suka fara karyawa a natse har suka kammala, sannan suka haɗa sauran kayansu duka a bag ɗaya. Sauran kayan ciye-ciye kuma a babban leda ɗaya. Fatima ta ƙara gyara musu makeup ɗinsu, sannan ta ɗaura ma Farida ɗankwali wanda ya zauna daram kamar an naɗa gwaggwaro. Ita ma ta ɗaura nata, suka fara suka yafa mayafi gefen kafaɗa, sai ƙamshi ke tashi. Ta siyan musu yana cikin mota yana jiran su idan sun kammala. Suka fito cike da ƙasaita kamar wasu matan shugabannin ƙasa. A hanzarce ya fito ya buɗe boot ya saka kayansu tare da buɗe musu gidan baya suka kame, ya ja motar sai da suka bar harabar hotel ɗin ya yi ƙarancin murya. Gimbiya, ina muka nufa? Sai da ta ɗan basar ta amsa a taƙaice, gidan buki. Kowace hankalinta na kan waya suna chat har aka isa kwatas ɗin. Daidai ƙofar flat ɗin ya yi parking, a gurguje fito tare da buɗe musu mota. Suka fito a yangance. Kayan za a fito da su ne? Bar su kawai, kuma kana iya zuwa ka dawo don ba yanzu za mu sake fita ba Sai zuwa ƙarfe 2, ta faɗa cikin jan hankali. Ko za mu koma can ne kawai? Bayan ta faɗi haka cikin jan hankali ya ce, ko za mu iya koma can ne ki ɗan taya ni bacci? Come on, kaga tun jiya fa ba mu sake leƙowa ba. Ai dole za mu tsaya tare da su har a ɗaura aure ko? Shikenan, ki kula da kanki. Na san idan mun koma gida za mu ɗebe ma juna kewa ko? Sosai ma, ta bashi amsa. Cikin mota ya koma ya ja baya. Bayan sun ɗauki handbag ɗin kawai suka nufi steps na hawa flat ɗin. Babban falon gidan cike yake da 'yan uwa da abokan arziki, sai ciye-ciye da shaye-shaye ake yi. Nan take Fatima ta shiga gaisawa da 'yan uwansu, tana gabatar da Farida a matsayin aminiyarta kuma tare suka zo. Cikin sakin fuska aka gaisa, daga nan ma suka shige ɗakin 'yan mata wanda kowace budurwa take ji da kanta ta ɗauki wanka cikin shiga ta alfarma cikin ankon. Ƙamshin su Fatima ya fara sanar da isowarsu ɗakin, sai kallo ya koma sama domin tun daga kan makeup da ke fuskar su, style na ankon su zuwa kwalakwalai da ke jikinsu abin kallo ne. Uwa uba wayoyin hannunsu, ga designer handbag ɗinsu kala daban-daban. Kuskus ya fara tashi, kuskus kuskus kus, gulma irin na ba zan faɗa mata ba. Ya fara tashi tsakanin 'yan mata, kowace ke tambayan 'yar uwarsu, wane ne wa'annan 'yan matan masu aji haka, daga ina suka fito da Allah? Ikilima, cousin sister na su Fatima, ta fito kenan daga wanka, ta yi tsalle ta rungumi Fatima. Oyoyo sister na, sai yanzu wallahi na yi fushi a ce tun jiya da kuka bar gidan nan ba sake ganin ku ba har wurin walima sai yanzu. Sorry Ikilima, kasuwa fa muka shiga, ba su samu fitowa da wuri ba ne. Riko hannun Farida ta yi, yi haƙuri baƙuwarmu, ga wurin zama. Ta kwashe tarkacen da ke saman wani cushion ta zaunar da Farida sama. Bari na sama muku abun taɓawa ko? A'a, mun gode, sai da muka yi breakfast muka fito, cewar Farida. Kai sister, ko masa aiko a ɗanɗana ko? Wai dole ne ta ci? Ba ta ce miki kawai ki je ki shirya mu. Ke Fatima, matsalar ki kenan wallahi, zafin rai, yanzu yanzu zaki ɗau abu da zafi. ‘Yan matan ɗakin da kowace idanuwa ta zuba musu, sai santin haɗuwarsu suke suna ji ina ma su ne da waɗannan baiwar. Wasu kuma hasada ke cin su saboda idan suka jera da waɗannan ‘yan matan ai dole tauraruwarsu ta duƙashe. Musamman ma Farida wacce ta fi Fatima kyau da tsari, ita Allah ya haɗa mata komai, kyawun fuska, surar jiki da diri, duk da dai baƙa ce. Fatima kuma fara ce sol, akwai bobs dai amma dai babu kyawun fuska sosai. Tun da suka gama hayaniya da Ikilima ba su sake magana cikin ɗakin ba, duka hankalinsu na kan wayoyinsu har aka fara kiraye-kirayen sallah. Falo Fatima ta jawo Farida suka aje handbag ɗinsu inda Goggo Hadiza ke zaune saboda tsaro. Nan ta tuna ma Farida wurin da za ta ɗauro alwala. Bayan ta gama ita ma ta ɗauro, suka gabatar da sallah tare da gyara kwalliyar tasu, suka haskake fuskar su. Suna cikin haka angwaye suka fara shigo gida, ya kauraye da guda ana masha Allah an ɗaura aure, ofisa an zama babban mutum. Tare yake da sojoji birjik cikin kaki suna masa barka. Suna kuma raka shi har cikin falo. Yana sanye ne da babbar riga na shadda wagambari ruwan ƙasa, sai sheƙi yake, ga sauran abokan shi sun rufa masa baya cikin farar shadda da baƙar hula, sai ƙamshi take tashi cikin anko. Aje kayan kwalliya Fatima ta yi tare da rungume ɗan uwan nata. Congratulations my dear brother, may Almighty Allah bless your union. Aka amsa da amin. Tattara kayan Farida ta yi ta kayar cikin jakarsu, aka shiga ɗaukan hotuna a wayoyi da kyamara wanda kusan kowanne suna ciki, hakan ya ƙara hasala 'yan matan da ke gurin. A gaggauce aka kammala ɗaukar hoto, ango ya ce, don Allah mommy ki shirya da wuri, suna can suna jiran mu, za a fara ne. An tura motoci gidan amarya, za a wuce da ita can barrack ɗinmu. Ni ma yanzu can zan wuce mu shirya. Please ku yi sauri saboda zaran ƙarfe 2:30 ta yi za a rufe gate, sai na barrack ɗin, wanda bai samu shigowa ba shikenan. Goggo Hadiza ta riƙe baki, to ai dole mu hanzarta, ga mu nan dai tafe, sai ku bar motocin da za su tafi da mu a fara kwashe wa 'yan nan 'yan matan nan kafin mu mu gama kimtsa gidan. Ikilima ta kwala wa sauran 'yan matan kira, ku fito a fara kwasar mu, motoci na waje. Ruhu suka fito kamar ɗiyan awakai.
Ta kalli inda muke zaune, ko ba za ku bane? Fatima ta yatsa na fuska. Muna da direba, yanzu zai iso ya tafi da mu. Ok, za mu kira shi saboda bai san wurin ba, kada a hana ku shiga ko? Ran sauran 'yan matan ya yi matuƙar ɓaci da jin wai za a ɓata musu lokaci saboda jiran, har wata mai kaurin wuya a cikinsu ta fara yada habaice-habaice. Kun san dai gidan biki. Ganin ba mu tanka ba yasa suka fara fito zuwa cikin katuwar luxurious bus na barak, inda 'yan mata, yara da tsofaffi suka cika dam aka jera don a wuce. Text Farida ta tura wa Ƙofa Alhaji Shamsu suna jiran shi. Ya mata reply, ai tun da ya dawo masallaci yake waje yana jira. A yangance suka sauko daga steps ɗin benin gidan har suka iso wurin motar, ya fito da sauri ya buɗe musu gidan baya. Ai kuwa 'yan matan nan suka ƙara ruɗewa da irin matsayinmu. Horn ya yi wa soja da ke jan bus ɗin alamar ya yi gaba ya tadda motar. Ya tadda motar, muka bi su a baya har barak ɗin. Wuri kam ya ƙayatu sosai da sosai, inda aka yi rumfa huɗu, ɗaya 'yan uwan ango, ɗaya na amarya, ɗaya abokan ango da amarya, ɗaya kuma duk wani mai uniform nan zai zauna. An yi indicating komi gwanin ban sha'awa, gefe ɗaya kuma abinci da abun sha ne kala-kala saman dogon tebur. Ba a fi mintuna 10 da shigowar mu ba aka fara gabatar da biki, inda ango da amarya suka shiga. Yana sanye ne cikin uniform nashi na Air Force, amarya cikin white gown, sauran abokan aikin shi na take musu baya. Ana ba su wurin zama, ana musu wani irin kiɗa da kaɗe-kaɗe na gidan soja da bushe-bushe. Bayan sun zauna aka gabatar da addu'o'i, sai tarihin ango da amarya daga bakin manya-manyan abokanansu. Parade aka gabatar kala-kala, daga bisani aka shirya gabatar da sword crossing, inda aka umarci ƙawayen amarya da abokanan ango su fito a jere a bayansu. Masu uniform suka jera layi biyu, kowanne riƙe da takobi suna ɗaga sama tare da harhaɗe su wuri guda. Ta ciki amarya da ango da sauran mabiyan bayansu ke shiga suna tafiya har suka kai ƙarshe, sannan suka sauke hannu aka tafa. Daga nan aka yi jawabi dai tare da ba ango wani takobi, suka yanka kek da shi. Aka fara refreshments tare da ɗaukar hoto lokacin an yi sallar la'asar. Tashi muka yi, kowacce ta yi serving kanta, idanuwa na kansu, kowanne namiji hankalin shi ya ɗauka har suka koma mazauninsu. Bayan ciye-ciye da shaye-shaye aka buɗe fili, duk mai buƙatar taka rawa ya fito. Nan wuri ya wuce ya kaure, masu rawa na yi, masu zuba kuɗi suna yi. Sai a wurin Fatima ta ga daddyn su da sauran uncles nasu. A natse suka fito a fili, sai bari naira 'yan 200 ake yi. Sabbin kofofi ma ba bar su a baya ba, bunch na 10,000 suka ta zubewa babu ji babu gani. Nan MC ya shiga masa kirari ƙofa. Yana koɗa kyansu da haɗuwarsu 'yan mata biyun nan, burin kowane namiji a wurin ya samu damar da zai fara yin magana da su. To, a haka da 'yan matan suka ci gaba da casu da sauran abubuwa dai, burin kowane ƙofa a wannan wurin ya samu namban su, amma dai babu fuska. Amarya dama mutumiyar Fatima ce, ai kuwa ta riƙo hannunta na angonta suka shigo aka fara cashewa. Fatima gwanin rawa. To, su abun da ake so kenan. Farida kuɗi ta ci gaba da zuba musu, fili ya watse aka bar su da amarya da ango sai ɓarin kuɗi ake. Shi kanshi Ƙofa Alhaji Shamsu abun ya ƙayatar da shi, sai imagining ranar auren shi da Farida yake, domin ya san idan Allah ya mallaka mishi ita ya dace a rayuwarsa duniya da lahira. Wawa kawai. Karfe 5 ango ya ɗauki amaryar shi suka bar wurin domin zai mayar da ita gida a yi shirin ɗaukar amarya zuwa Kebbi. Lokacin su Fatima ma suka amshi kayan rabo wurin Anti Kubura suka ba Ƙofa. Ya amsa yana godiya, suka dawo gida domin shirin komawa Kebbi. Karfe 6:21, bayan kowa ya yi sallah, masu wanka da canza kaya suka yi, aka ɗauki hanyar zuwa Kebbi da amarya. Karfe 9 daidai muka isa birnin Kebbi, wanda muka aje Fatima a gida. Ban tsaya shiga ba saboda matar Ƙofa ta dame shi da kira wai ta ji shiru har yanzu bai iso ba ne. Ya ce ai tare muke, sai ya sauke ni a gida tukun. Da mamaki na kalle shi, kenan matar shi ta san da labari na? Dama matarka ta san kana nema na ne? Washe baki yayi kamar gonar auduga.
matata kaɗai ba, har yarana sun san irin son da nake miki. Ya yi magana na irin yanayin nan da ke nuna na isa da gidana. Allah kyauta, shine kawai amsar da ta iya bashi. Ya ci gaba, ai wato Farri, Allah ya jarabce ni ne da wani irin ƙaunarki da ban ma taɓa yi wa wata mace irin shi ba a duniya. Burina ki bani farin ciki, na yi alƙawari ko ma menene kike so a duniyan nan, ki sanar da ni, ko ban da hali sai na san hanyar da zan bi ina sama miki shi. Jinjina maganar shi take yi sosai, wanda babu alamar wasa a cikinta. Har suka isa ƙofar gidan bai daina zazzaga uwar surutai ba, wanda ƙara rura wutar ƙiyayyar shi yake a cikin zuciyarta. Ban wani ɓata lokaci ba, ƙofar gida na shiga abuna. Su anti da abban Ihsan suna kallon news. Sallama ne anti ta ɗago daga saman cinyar mijinta, oyoyo mutanen birnin Shehu masu tafiyar dare. Ai na ɗauka sai gobe tun da safe za ku dawo ko? A'a anti, mun jira amare ne muka wuto tare. Ya gida, ina wuni yaya? Lafiya lau, ya hanya? Ya amsa cikin sakin fuska, lafiya lau yaya. Anti, bara na shiga daga ciki, a gaje muke, a huta lafiya. Ɗaki na da yake a gyare tas na tura, Ihsan na saman bed sai kwazar baccinta take cikin kwanciyar hankali. Na taka a hankali har wurinta, na manna mata kiss a goshi, na yi kewar my bloody my blood. A gaggauce na watsa ruwa tare da gabatar da magariba haɗe da isha'i, sannan na shafa addu'o'ina na bacci na kwanta abina. Can gidan ƙofa kuwa bala'i matar shi ta saka, lallai sai dai ya zaɓa ko ni ko ita, domin cin fuskar ya fara ja mata, ai ya fara yawa. A ce ya bi budurwa wata uwa duniya ya kwana ya yi ni babu abun da ya bar wa yara na ci, komi ya ƙare a gidansa sai shinkafa wanda tun jiya shi take dafa musu da mai da yaji da gishiri, babu sabulun wanka bare na wanki, ga shi weekend ne tana buƙatar ta wanke ma yara uniform. Banza yayi da ita kawai domin shi bata wani dame shi ba, daga ita har yaran nata, ya ma manta rabon da ya sauke haƙƙin shi na aure a kanta. Har bedroom ta biyo shi, saboda Allah Alhaji, dubi yaran nan fa, tun jiya suke tambaya ta ina babansu, amma bana da amsar basu. Sai ki faɗa musu gaskiya kamar yadda na faɗa miki, zan yi tafiya da amarya kuma sabuwar mamarsu insha Allah. Kuka ta fashe da shi, wallahi baka isa ka ci min mutunci a gidan nan ba, kuma kowace shegiya ce ma Faridan nan sai na tafi har gidan ubanta in ga da me take takama. Ko da yake ba laifinka ba ne, yan zurun nan ma babu abun da suka iya sai mugun tsafi da sihiri. Tsaki ya ja domin shi ya iya sakinta ma akan zai ma iya sakinta akan in ta matsa mishi akan wannan bebin nashi. Mace a ce ba ta san komai ba, duk inda aka taro ta sai uzurin banza. Idan ya je amsar hakkin shi ta ce kunyar yara take ji, idan ya gayyace ta ɗakin shi ta ƙi zuwa, wai kunya ba ta iya tsallake yara da daddare ta tsallake su zuwa ɗakin shi ba, za su gane abin da ta tafi. Haba dan Allah. Ta fannin girki kuma babu wani ci gaba, kullum shinkafa, tuwon shinkafa, aikin kenan, daga an ga canji a gidan taliya ko indomi ne. Kwalliya, tsaftar gida, jikinta da na yara nan babban matsala take, ko ina kamar juji, sabon gida ya koɗe da ƙazanta, rashin gyara da kulawa. A haka take so ya zauna da ita babu ƙarin aure? Wallahi ba zai yiwu ba. Shi ba zai iya ci gaba da zama da ita haka ba, ya zama dole ma ya matsa ma Faridar shi a yi maganar aure a ƙare. Washe gari haka ta tashi cike da masifar jiya, ko ƙara ba ta ƙawar ba, ko kari ma ba ta yi ba, kuma ko kara ba ta kawar a gidan ba. Ta hana yaranta aikin komai a gidan. Bai damu ba, wanka kawai yayi abun shi ya shirya zuwa inda zai samu abun da zai samu cikin shi. Ban samu tashi da wuri ba saboda tsabagen gajiyar buki, gashi dole sai na koma gidan su Fatima yau buɗan kai, daga nan zuwa zan wuto da kayana. A gaggauce muka kammala aikin gida tare da anti har zuwa 10 na safe. Na fito wanka ina shiri, na rinka jin sallama daga bakin falo. Anti da ke cikin kicin ta leƙo, bismillah, ina kwana? Lafiya lau, ya gida? Shigo daga ciki mana. Matar ta shige falo ɗauke da goyo, daga ganinta kaga ƙazamar mace kamar irin mabaratan nan. Don Allah nan ne gidan su Farida? Eh, amma ban gane ki ba baiwar Allah. Alhaji Shamsu ya turo ni wurinta. A ce da ita matar shi ce. Ina cikin saka riga anti ta shigo. Farida, kin yi baƙuwa fa, wai matar Alhaji Shamsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matar ƙofa ce fa anti. Amma menene ya kawo ta wurina tun da safe? Shine ban sani ba Farida, amma ki fita ki ji ta bakinta. Dama na gama kwalliya ta riga ce a jikina kawai ya rage zan sanya.
Kawai na saka long sleeve ce fara da team da Tommy skirt baki ne mai ratsin fari. Ƙaramar gyale na yafa na nufo falo. Zaune take saman one seater riƙe da yarinya wacce ba za ta wuce shekara 1 da watanni 4 ba, sai kalle-kalle take yi. "Salamu alaikum," shine kalmar da na fara furtawa. "Wa alaikum salam," ta amsa min muka haɗa ido, wanda ta kasa cire idanuwanta cikin nawa. Ni ma na kasa cire nawa, muka zuba ma juna idanuwa, kowace da abun da take kintsawa a cikin zuciyarta. Sun ɗauki tsawon lokaci suna kallon kallo. Hafsa matar ƙofa ta fara ɗauke idonta, daga bisani ta furta, "Ina wuni?" Can ƙasar leɓenta. "Lafiya lau," na amsa. "Ya gida, ya yara?" "Lafiya lau suke, amma fa ban gane ku ba." Na tambaya domin jin ta bakinta. Hafsa wacce ta zo cike da masifa da burin wulaƙanta Farida sai ta yi sanyi, domin ruwa ba sa'ar kwando ba ne, kuma ko ido bai ci ba ya san kima. Sunana Hafsa, ni ce matar Alhaji Shamsu. Allah sarki, ashe anti ta ce da kanta ta kawo min ziyara. Sannu da zuwa, bari in kawo miki ruwa ko? Na miƙe ba tare da na tsaya ba jin ta bakinta. Maltina da gongoni guda ɗaya na ɗauko, sai suwan da bobo na saka a saman tire da cup na nufo falo. Sai kalle-kalle take yi har na shiga bata sani ba. Gabanta na janyo ƙaramin tebul na ɗaura a sama na ce mata, "Bismillah." "Mun gode," ta furta tare da ɗaura tagumi. Hannuna na miƙa na ɗauko ‘yar bebin da take wasa a hannunta. "‘Yan mata, ya sunanki?" "Sunanta Barkisu," mamar ta bada amsa. Bobo na ɗauka na buɗe mata tare da saka tsinken a ciki, ai kuwa nan da nan ta zuƙe. Karantar fuskar Hafsan na yi tsaf, a hasashe na bakinta ɗauke yake da maganganu masu dama. Shirun na katse domin Allah ya san fita nake sanyi. Gashi ta jibge sai warin tsami take, yarinyar ma ƙarnin nono take. Ita bata faɗi abin da ya kawo ta ba kuma bata wuce ba. "Antina, na baki ruwa baki sha ba, ko yanzu ba miki ne?" Na gode, Farida. Matsewa ta yi tare da cijewa ta yi tattaro dukkanin jarumtarta domin dai na mata ƙwarjini da yawa, saboda ko shi mijin nata idan ya furta wata kalmar a gabana da na ɗaga ido na kalle shi sai ya sha jinin jikin shi. Magana na zo mu akan babansu. Don Allah ina so ki fahimce ni. Ina sauraren ki. Akwai wata rana da ya dawo gida cike da farin ciki wanda na daɗe ban gan shi cikin irin ta ba. Nake tambayar shi dalili. Buɗan bakin shi ke da wuya a gaban yara ya ce, "Hafsa, yau Allah ya cika min burina. Na samu mace irin wacce nake burin aura a rayuwata. Irin son da nake mata ban taɓa yi wa wata mace irin su a duniya ba." Duk da dai raina ya matuƙar ɓaci, cikin zolaya na ce, "Har maman baby, matar shi da suka rabu?" Ya ce, Har ke Hafsa, ba na son ki kamar yadda nake son ta, kuma nan ba da jima ba ma zan aure ta." Allah ba da sa'a kawai na furta, amma idan raina ya yi dubu to ya ɓaci. Baby, babbar ɗiyar shi mai shekaru 16, ta matso kusa da ni, "Yanzu anti kina ji kina gani babana yana ci miki fuska har da wani addu'a kike bin shi da shi don Allah?" Danne damuwa ta na yi, "Me kike so ne, baby?" "Lalle gaishe ki anti, kina da zuciya mai kyau." Farida, tun daga ranar nan ban ƙara gane kan mijina ba. Kullum tun da safe zai fice daga gida sai 10 na dare ko 11 daidai yara sun yi bacci. Idan na yi magana ya ce yana wurin amaryar shi ne. Sosai nake jin ciwon abun tun ina jiran dawowarsa har na bari kawai muka kwanta da yara. Wata rana na kira shi ganin har 11:30 bai dawo ba. Na tambayi ya lafiya kuwa? Amsar da ya bani ya fi surfa min kalmar yana son ki ciwo a rayuwata. Ina wurin Farida amaryata, ki rufe gidan kawai wurin ta zan kwana. Ranar na yi kuka har garin Allah ya waye. Farida, babu irin tunanin da bai zo a zuciyata ba. Har na yanke shawarar kila sihiri kika mishi, ba a banza zai riƙe rikicewa a kanki ba. Tun daga ranar zaman lafiya ya ƙaurace wa gidana. Duk wata kulawa da nake ba mijina na aje sai cin mutunci. Ƙalubale gare ku matan aure. Wannan babban kuskure da yawan cin mutunci da yawanci mata ke aikatawa shi ke tunzura mazajensu wurin aikata abin da ba su yi niyya ba. Musamman idan kin haɗu da miji mai barkwanci da yawan wasa dai irin su Alhaji Shamsu. Wasa yake wa matar shi saboda ko ta kira shi a waya yana ƙofar gida, suna gama waya ya shigo ya rufe gidan, bai zai bi ta kanta ba saboda ya san maran ta ɓace yake, sai ya shiga ɗakin shi ya kwanciyar shi. A lokacin da mijinki yake da buƙatar ya yi wasa da ke ko ya baki baki, ya faɗa miki yana son wata mace, ko kuma ya yaudare ki ko kuma ya gwada ki, sai ya ce miki yana son wata mace.
Har ma fiye ma da yadda yake son ki. Ya kamata ki yi haƙuri ki danne zuciyarki. Na san ba kowace mace ce za ta iya haka ba, amma ki saki ranki cikin hikima da dubara ya sanar da ke dalilin da yasa yake santa, irin kyautatawa da take mishi. Daga nan ma sai ki ɗauki ɗamarar kyautata masa ke ma fiye ma da yadda ya faɗa tana masa. Wallahi duk san da yake mata dole ya rage, ke ma ya girmama ki fiye da misali, ya baki darajar ki na uwar gida ko da amaryar ta shigo. Kin fahimce ni? Ko kuma in ce kun fahimce ni? Ba fa a cikin labarin mu muke ba, na ga kamar kuna tunani a ciki ne. To, ba zan ɓoye miki ba, mijina babu irin kulawan da baya bani, baya ba mu ta fannin abinci, sutura, kula da buƙatuna da na yarana. Amma tun da na fara karta mishi rashin mutunci ya cire hannun shi a kaina, har yaran muka rasa gane kanshi har yanzu da nake baki labari. Tsakanina da Alhaji mijina adalin namiji ne, a zaman mu bai taɓa tauye ni ba. Haka ba mu taɓa samun matsala ba sai shigarki rayuwar shi. Saboda haka na zo neman alfarma don girman Allah ki fita daga rayuwar mijina ko zai dawo daidai mu samu kulawa kamar yadda muka samu da. Tun da ta fara bani wannan labari nake kallon ta cike da nazarin maganganunta domin in na gane gaskiyar abin da ya faru. Take faɗa min koko ta shirya haka ne don kawai ta raba ni da shi. Sai na gano wani abu, Hafsa gaskiya ta faɗa min, don zaman da muka yi da ita da kuma Alhaji Shamsu na san wasu daga cikin halayyar shi. Gaskiya ta faɗa mun ne mai kulawa kuma yana son a kula da shi, wanda Hafsat ta gaza yi masa haka. Shi mutum ne wanda yake son soyayya matuƙa. Na lura Hafsat yarinya ce ƙarama, ba ta da isasshen wayo da wayewar kai, saboda na girme ta. Kyakkyawar bafulatana, amma rashin gyara da rashin kwanciyar hankali ya sa duk ta yamutse ta koɗe kamar wacce ta yi haihuwa shida. Ba zan wani ɓata assurance na za ta samu yadda take so da wuri, domin duk abin da mijinta ke mata laifinta ne, kuma ba zan iya sakin jiki da amince mata a karo na farko da haɗuwar mu ba, saboda ɗan adam ba shi da tabbas, komai zai iya faruwa. Allah kaɗai ya san irin faɗi tashin da ta yi a kaina ba ta samu sa'a ba, shine ta ɓullo ta nan, kowa ya nuna mata gidanmu oho. Nan nauyin ajiyar zuciya na sauke. Antina, kada ki damu, insha Allah komai zai yi daidai. Ki dai bani lokaci ko ba yawa, kin ji? Na gode, amma don Allah kada ki faɗa mishi na zo wurinki har mun yi magana, kin ji? A tsorace ta faɗi haka alamar tana roƙona. In dai ni ce baki da matsala antina, kar ki damu. Na gode, na gode, Allah ya ƙara rufe asiri. Amin, na amsa mata. Ɗaki na koma na ɗauko sabulai guda shida Premium Cool na zuba a leda da ₦1,000 na miƙa mata. Gashi a yi wa Bilkisu wanka da shi. Sai da ta tsarko tare da kallon kanta da ɗiyar tata sama da ƙasa, sai lokacin ta tuna ko wanka ma ba su yi ba bare wanki. An gode. Har bakin gate na raka su ina ɗauke da Bilkisu, sannan na miƙa mata yarinyar. Zan bar ku a nan, na gode, a gaida gida ko? Ba na son fita kada ta yi zargin ina son sanar da ita. Ina son sanin hanyar da za ta bi. Waya ta ciro cikin ƙaramar post ta miƙa min, samun nan banki. Amsa nai ba tare da komai ba. Na kalla Tecno L9 Plus ce. Ban kawo komai a raina ba, kawai na rubuta mata namba na yi dialing. Ta tabbatar nawan ne bata. Tana jin ya shiga ta kalle ni alamar ina wayar. Wayata na ɗaki, idan na shiga zan yi saving. Ko da na koma ciki abban Isan na falo, anti na haɗa mai breakfast. Ashe ya tashi, ganin baƙuwa a falo yasa bai fita ba. Gaisawa muka yi na wuce ɗaki, domin shi irin mutanen nan ne da babu ruwansu da abun da bai shafe su ba. Sai ka saka su cikin sabgarka tukun za su shiga, amma in baka saka su ba babu ruwansu a ciki. Gyara kwalliyata na ina sauri in wuce, anti ta shigo da alaman gulma ke cinta. Ke, menene karamar matan nan ta zo yi a gidan nan? Bata wani ɓata lokaci ba anti Salma labarin abun da ya kawo Hafsat gidan ta bata. Amma wannan an yi sakaryar mace. Kina matar aure ki kwaso jiki ba da sanin mijinki ba zuwa gidan budurwar da yake nema domin zubar ma kai da mutunci? Katse da ta yi. Ko ma menene ita dai ta sani, domin ko mijinta bai ishe ni kallo ba bare ita. Ni na wuce gida. Zan je wurin su Fatima, gidan su Fatima. Anti Salma bata so haka ba, domin ta so jin ra'ayin Farida akan maganganun Hafsa Wato matar Ƙofa, a dawo lafiya. Mintuna 5 suka kai Farida gidan su Fatima wanda yake cike da mutane 'yan ganin amarya. An kai ta gidan mijinta da dare. Gaisawa suka rinka yi da mutane har ta isa ɗakin Fatima inda aka yi wa amarya da 'yan rakiyar ta masauki. Fatima zaune rashe-rashe saman bed sai zuba surutu take akan dinner da aka gabatar jiya da daddare, wanda daga amarya da mutanenta sai ango da abokan shi. Sallamar Farida ya katse ta, aka shiga gaggaisawa kafin aka gabatar mata da abin motsa baki. Sai da suka keɓe take ba ma Fatima labarin bakuwarta Hafsat matar Ƙofa. Dariya sosai Fatima ta kwasa har da kwankwasawa a ƙasa tana hawaye. Daga bisani dai ta tsagaita, amma wannan an yi jahilar mace. A hakan take neman a bar mata miji? Wai idan aka bar mata shi ina za ta kai shi ita ɗaya? Fatima, idan kika tambaye ni wa zan tambaya? Na ji daɗin yadda kika mata Farida, kuma ko da wasa kada ki bata dama ta sake zuwa inda kike, ko da kina nan kawai a ce da ita ba kya nan ko ba kya nan ko kuma an aike ki ko da sauransu, domin ka san akwai abun da zai biyo baya, ko ba daɗe ko ba jima zai zo. Allah ya kyauta. Suka ci gaba da tattaunawa har zuwa wani lokaci Farida ta yi sallama da su. Na anti Mummy ta cika su da abun buɗe baki wasu anti. To, ma saurare, anan zan dakata, kuma ni ma zan yi tambaya. Ke za ki iya zuwa gidan saurayin gidan budurwar mijinki don samun irin wannan dama? Ko da ko ke matar gwamna ne, dama ba haka ake cewa ba. Ƙarshen mata ba za a ce matar shugaban ƙasa ba, sai ku ji an ce matar gwamna, wato saboda su sun fi yawa ko matar shugaban ƙasa an san ita ɗaya ne a ƙasa duka. To, ko matar gwamna ko matar minista ce ke, ba nan ba a cewa matar sanato ma. Ko matar minista ko matar gwamna, za ki iya zuwa saya kamun ƙafa ake faɗi ko sharar fage. To ni dai zan dakata nan, mu haɗa littafi na 12 don jin yadda al'amarin zai kasance wanda tare suke ko.